Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Gimbiya Balaraba kashi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Murmushi Modibbo yayi, shi kuma ya taɓe bakinsa kawai, ya ja hannun Sadiya suka tafi ɗakinsa. Sakin baki Balaraba ta yi kawai tana kallon ikon Allah. Shi kuma yana sane isa kawai yarinyar fiska, duk dan ya musguna wa zuciyanta. Saboda yana bala'in jin zafin zargin da take masa akan yarinyar. Baya ga haka ma yarinyar ta kwanta masa, tana da hankali da nutsuwa ba kamar yayarta ba. Ƙasa suka sauka zuciyarta na masa saƙe-saƙe kan zagewar mutumin nan akan Sadiya. San bata yarda da shi ba, ganin yadda yake wa mutane wani irin kallo. Kullum ido a lumshe kamar munafiki. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Ko da suka sauka, hadimai ne a wajen kusan su biyar. Maza guda uku, mata guda biyu suna aikin gyaran falo, kowa da inda yake gyarawa. Jikinsu sanye da wasu irin kaya masu kamar yunifom. Wani kamshi ne mai daɗi ya cika hancinta. Wani kuku ne ya fita daga cikin kicin. Hannunsa ɗauke da wani tankasheshen faranti cike da abinci. Balaraba ta yi saurin kawar da kanta domin ba ta son ta yi ƙauyanci irin na jiya. Hannun Usman ta kama suka bi bayan Modibbo inda ya nufa. Wani keɓantaccen guri ne a falo, ya ce da Usman, "Zauna." Yaron ya zauna cikin wata irin kujera mai taushi. Zama ta ita ma tana bin gurin da kallo. Gaskiya ya ƙayatu gurin, ya burge ta sosai, da gani gurin hutawa ne. Ɗaya daga cikin hadimin ne da yake aiki a gurin ya ƙaraso, ya zube a gaban Modibbo ya ce, "Ranka ya daɗe, akwai abin da za a yi ne?" A nitse Modibbo ya ce, "Ka kawo abin kari na mutum huɗu." Cikin bin umarni ya miƙe ya bar gurin. Cikin nutsuwa ta kalli Modibbo ta ce, "Ya kamata fa ka kira Sadiya haka." Modibbo ya ce, "Yanzu nan zai sauko, ya hau ne domin ya yi wanka." Shiru ta yi kawai tana yamutse fiska ta ce, "Tsarin gurin nan ya burge ni Yusuf, ina son abu white color." Murmushi yayi ya ce, "Lalle tsarin ku ɗaya da mutumin, in kin lura ai duk falon nasa white ne." Shiru ta yi tana da na sanin faɗan magana. Minti 2 tsakani ya ce, "Zan shirya miki falon ki da wannan color." Na gode. Abin ta ce kenan ta yi shiru, kanta yana ƙasa tana wasa da hannunta. Tsura mata idanu yayi kawai yana kallonta. Ta ɗago da kanta tana kallonsa. Suka sakar wa junansu murmushi ta ce, "Wannan kallon fa Yusuf?" Da murmushi a fiskansa ya ce, "Kallon soyayya ne Gimbiya. Zuciyata tana faɗa min akwai babban al'amari da zai faru tsakanina ni da ke." Ita ma murmushin take ta ce, "Babban al'amarin ai bai wuce aurena da kai ba. Dama ina son in tambaye ka a wace matsaya muke. Ni fa zama na anan kama akan ƙaya nake." Kar ki damu, insha Allahu yanzu ina tashi daga nan gurin mai martaba zan wuce. Za a yi komai a gama shi cikin kwanciyar hankali. Ajiyar zuciya ta sauke, ya ci gaba da cewa, magana gurin sai da abincinki ki bar wasu Hauwa su ci gaba da samu a cikinsa. Insha Allah za ki fara business bayan aurenmu. Cikin murna da farin ciki take masa godiya bisa karamcinsa a gare ta. Tana ji a yanzu ba ta da babban masoyi kamar sa. Za ta dinga ƙoƙari wurin danna damuwarta da kuma kwantar masa da hankali. Salmanu ne ya ƙaraso wurin, hannunsa ɗauke da wani faranti mai faɗi, ya ajiye a tsakiyarsu. Modibbo ya ce, "Je ka abinka kaji?" Godiya Salmanu ya bar gurin. Sauri-sauri yake ya gama abin da yake yi domin ya je ya fesa wa abokinsa Dauda labari. Shi Dauda yana ɓangaren uwar gidan sarki ne, wato Kulu mai ɗakin kudu, wacce ake kira da Mama Kulu kenan. A nitse suke karyawa ita da shi, kana ganin su kasan masoyan asali ne wanda suka yarda da kansu. Usman na gefen su yana karyawa shi ma. Cikin nitsuwa yake saukowa daga sama, step by step yake saukowa, hannunsa riƙe da na Sadiya, yana sanye da wasu kaya na alfarma masu tafi da wata alkibba. Kafarsa sanye da wani takalmi mai gidan yatsu. Babu naɗi a kansa duk da cewan shigan jikin nasa shiga ce wanda ake buƙatar naɗi, amma bai yi ba. A cewansa ya gaji da kayan nauyi. Su masa ya gyara sosai da gemunsa sai sheƙi suke yi. Ga ɗan ƙaramin bakinsa mai ɗauke da siraran lips wanda suka ɗanyi tudu kaɗan. Ya yi kyau sosai, kwantaccen gashi na kewaye da shi as usual. Idanunsa a lumshe kamar ko da yaushe, sai ƙamshi yake zubawa. Yana saukowa hadiman da suke gurin suka zube suna kwasan gaisuwa. Kowannensu munafurci fal bakinsa saboda ganinsa da ƙaramar yarinya 'yar shekara 10. Cikin yanayin tafiyansa ya nufi dining table ɗin nasa, wanda yake ce da kayan abinci kala-kala. Daidai inda suke zaune ya zo ya kifta. Balaraba ta ji gabanta ya faɗi, duk da cewa bata kalli fiskansa ba, gefensa ta kalla. Yanayin ƙwarjinsa da yadda yake tafiya cikin ƙasaita ya firgita ta. Ko ba a faɗa ba, ka san ɗan mulki ne shi, saboda abin a jininsa yake. Jin ƙamshin turarensa ya sa Modibbo saurin waiwayowa, sai ya ga yana ƙoƙarin zama kan kujerar dining ɗin. Ga Sadiya ta zauna ita ma. Kuku shi ma yana tsaye a gefe, yana jiran ya daidaita zamansa ya fara haɗa masa abincin nasa. Miƙewa Modibbo ya bar wurin Balaraba, ya nufi wurin sarki inda yake zaune. Suka yi magana sama-sama bar ji abin da suke cewa ba, saboda akwai tazara a tsakaninsu.
Can ta hango Sadiya ta zage sai kwasan girki take yi, babu wani kamun kai. Sosai yarinyar ta bata haushi, Modibbo ne ya ƙaraso inda take. Ta yi saurin ɗauke kanta saboda wani lokacin shi ma haushinsa take ji, in ta ga yana ruwan jiki akan sarki. Gimbiya, zan je in gaisa da mutanen gida. Zuwa yamma zan shigo sai mu ƙarasa maganar mu. Don Allah ki cire fargaban komai a cikin ranki. A sake ta ce, shikenan, sai ka dawo, ka gaishe min da su. Za su ji insha Allahu, ya faɗa yana ƙoƙarin barin wurin. Bayan fitan Modibbo daga falon sai ya yi shiru, saboda duk masu hidiman gurin sun gama fita. Sai sautin AC ne kawai yake tashi. Usman na can gefe yana ta wasanninsa. Sai ta ji zaman gurin ya gundure ta. Ta ja tsaki ya fi sau biyar a ranta. Daga kanta ta yi ta hango Sadiya na cin abincinta. Ta sake da shi sosai tana ta masa hira har da dariya. Sam ta ƙi yadda su haɗa ido da shi. A sace take ƙare masa kallo yana cin abincinsa cikin nutsuwa. Gashi fiskansa a sake yana sauraron hirar da Sadiya take masa. Cikin zuciyanta take ayyana irin dukan da za ta yi wa Sadiya. Taku ta fara ji, kwas, kwas, kwas irin na mace. Takun takalmin ya ɗauki hankalinta har da shi uban gayya. Da yake can inda yake zaune sai tun ƙofar shigowa ne. Shi yasa ya ga wace ce ke shigowa. Gimbiya Halisa ce. Balaraba na zaune can kusurwa, shi yasa bata ganta ba. Halisa tana tare da wasu bayinta guda biyu suna take mata baya, wanda suka tsaya a bakin ƙofar shigowa. Can inda ta hange sa yana zaune ta nufa fuskanta babu walwala. Na ganin shi da ta yi da wata. Daga can nesa tana yi wa Sadiya kallon katuwar budurwa. Shi yasa ta sha kunu sosai tana tunanin me ya kawo mace har falinsa. Duk da kuwa ta san ba halinsa ba ne neman mata. Giftawarta Balaraba ta hanga, ta bi ta da kallo daga sama har ƙasa. Tana ganin yanayin shiganta ta gane 'yar sarauta ce. Sarki kuwa ɗauke kansa yi daga kanta. Har ta ƙaraso gurin ta tsaya game da ɗaura hannunta akan kujerar da Sadiya take zaune. Tana mata wani irin kallo na raini ta ce, Habibi, wannan yarinyar a ina ka samo ta? Na ga san ba jinsin mu bace. Banza yayi mata kawai, ya ci gaba da cin abincinsa a tsanake. Ƙara maimaita maganar ta ya ɗago da kansa cikin jin haushi ya ce, Ban sani ba, ki kauce da kan mutane tunda baki da hankali da sanin ya kamata. Ganin ya hasala yasa ta fara yaƙe ta ce, Tunda na shigo na ganka zaune da mace a guri ɗaya, na ji hankalina ya tashi. Shi yasa ka ga na rasa nutsuwata, sai da na ƙaraso kuma na ga ashe yarinya ce. Amma dai duk da haka hankalina bai kwanta da ita ba. Yarinyar sai ka ce mai duba, gayin take kallo na ido kamar mayya. Karab sai a kunnen Balaraba. Dama ta ji abin da Halisa ta faɗa da farko dangane da Sadiya. Ranta a ɓace ta fito daga inda take, ta tsaya a gurin tana kallon su. A cinkuse ta buɗe baki ta yi magana. Ta ce, Ke, Sadiya, baro wurin nan, kin ji ko? Duk hankalinsu ya koma kanta, har shi uban gayyar. Ganin fiskan yayi ta a murtuke ya sa gabanta faɗuwa, sai ta fara yunkurin miƙewa tsaye domin ta cika umarninta. Yayi saurin dafe hannun Sadiya, ya hana ta tafiya. Ido ya zuba Balaraba da ke tsaye can gefe tana cika tana batsewa. Ganin Sadiya ta ki tasowa yasa ta buga mata tsawa a karo na biyu. A nitsai idan ɗaga murya ya ce, Ba za ta zo ɗin ba, in kin isa ki zo ki ja ta da ƙarfi mu gani. Cikin karsasiyar jarumta ta dukufa inda suke, fuskanta tamke tamkar wacce ba taɓa yin dariya ba. Tana zuwa ta fara yunkurin fiskan hannun Sadiya daga cikin nasa. A nitse ya ɗago da kanshi tare da zuba mata idanu. Ya buɗe sutar a kanta. Gabanta ne ya buga, sai ka ce mai laƙani a idonsa. Duk gwiwanta sai ya tsage. Kanta ta sunkuyar ƙasa, domin ba za ta iya jimrar kallon idanunsa ba. Duk da haka bata fasa ƙoƙarin fiske hannun Sadiya ba saboda ƙarfin hali. Rike hannun yayi tsaf da ta zo ƙwacewa. Sai suka haɗa hannu. Sai ya haɗa da nata hannun sai ya matse. Ganin abin nasa har da iskanci yasa ta fiske hannunta tana zabga masa harara. Ba tare da ta bari ya ga gazawarta ba ta kalli Sadiya cikin faɗa da ce, Zan kama ki wallahi, tunda kika bari maza suna riƙe miki hannu. Barin gurin ta yi a fusace ta kama hannun Usman suka haura sama. Kallo ya bi ta da shi fiskan shi ɗauke da murmushi. Girgiza kansa kawai yayi yana mamakin ƙuruciyarta. Yanzu ya gane ita ma yarinya ce. Sakin hannun Sadiya yayi wanda take zaune tana mayar da kwalla saboda ta san halin masifar yayar tata. A nitse ya ce, Kwantar da hankalinki, kin ji Halimatu? Duk abin da ta yi miki in mun haɗu zan rama miki. Tashi ki je. Miƙewa ta yi jikinta a sanyaye ta haura sama. Sai sannan ne ya mai da hankalinsa akan Halisa wacce take tsaye. Tana cika tana batsewa. Duk wani abin da ya faru tsakaninsa da Balaraba ta gani, musamman haɗa hannun da suka yi. Bata fiska yayi kaɗan ya ce, Kin zama dogariya ce? Wai duk gurin zaman nan bai miki ba sai kin tsaya a kaina? Cikin fushi ta ce, Ai ban ga fiska ba, tunda ka kawo wacce kake so cikin gida. Ita kuma wannan mai siffan karuwan fa. Hararanta yayi ya ce, Ki iya bakinki wallahi, ranki zai yi mugun ɓaci akan wannan yarinyar. Matar Modibbo ce insha Allahu. Wata dariya ta sheke da ita ta nemi guri ta zauna. Cikin jin daɗi ta ce, Gaskiya ya Yusuf ya iya zaɓe. Tsaf wannan za ta iya masa wayo. Dubi da ta dan Allah.
Wai ma, me ya kawo ta sashinka ne? Kuma me yasa ka zauna da ita da ƙanwarta a wuri guda? Ta ƙarasa maganar cikin damuwa. Sai ki bari in ya zo, sai ki tambaye shi. Amma yanzu ne ban da lokacin amsa waɗannan tambayoyin naki. Miƙewa ya daga gurin ya batta a zaune. Babu shiri ta miƙe ta bi bayansa har ya zauna akan wata kujera mai cin mutum ɗaya. Ita ma ta zauna a wacce take fuskantarsa. Wata ƙaramin durowa ya jawo ƙasan kujera. Ya fito da wani ƙaramin littafi na addini ya fara dubawa. Tunda ta ga yayi wannan zaman, ta san ba zai saurare ta ba, duk abin da za ta yi kuwa. Dole ta jira ya kammala tukunna. Bayan minti 10 ta ji ta gaji zaman jiransa, sai ta miƙe ta fakaici idonsa. Ta hau sama tana lalubin inda Balaraba take. Cikin sa'a ta ga wani ɗaki daga cikin ɗakunan da ke cikin barandan a buɗe. Kai tsaye ɗakin ta nufa cikin ƙasaita, ta tura ƙofar da ƙafarta ta shiga babu sallama. Balaraba na zaune a gefen gadonta, ta cire hijabinta. Tana sanye da wata doguwar riga ce na kutun mai taushi, tana da yankakken hannu, sai ta yi amfani da ƙaramin hijabi mai hula irin na Larabawa. Ta yi mugun kyau, kamar Balarabiyan ƙasan Oman. Halisa sai da gabanta ya faɗi, ganin irin cika da ƙasaitar Balaraba. Fatar ta luwi-luwi sai ka ci wanda take rayuwa a ƙasan waje, ko ita albarka, ita take rayuwa a cikin jin daɗi. Dukkansu ƙofan suka kalla, jin an buga ta da ƙarfi an shigo. Ɗagowa ta yi bakin ƙofar ta watsa musu wani irin kallo. Ta kalli Balaraba a wulaƙanci ta ce, "Zo ki rufe min ƙofar nan, ke mai kama da 'ya'yan bayi." Ɗas ɗas ɗas, ƙirjin Balaraba ya fara bugawa na jin furucin Halisa. Cikin sigan isgilanci da nuna ke awa, kuma baki isa ba ta ce, "A matsayin ki nawa da har zaki bada umarni a bi? Ki bari sai kin kai matsayin cikakkun mutane sai ki bada umarni, amma dai yanzu kan baki isa ba." Ke? Ni ke faɗa wa magana har ke ƙoƙarin zagi da? Munafukar Allah ta'ala, an ga gidan sarauta an lallaɓo, to bari ki ji. Shi kan shi Modibbo ba za ki same shi ba, balle kuma sarki, wannan nawa ne, ni ɗaya. Halisa ta ƙara shi magana tana dungure Balaraba kai. Abin da Halisa bata sani ba shine, ba a nuna wa Balaraba ɗan yatsa, komai girman ka sai ta nuna maka ruwa ba sa'an kwando bane ba. Wani bahagon mari ta tsinka wa Halisa a fusace, sam bata yi tunanin abin da zai je ya dawo ba. Ihu Halisa ta kurma, ta yi kan Balaraba tana dukanta tana zaginta. Abin da sabo da faɗa, tuni Balaraba ta tare ta, suka fara kokawa. Abin mamaki, nan Balaraba ta yadda Halisa har ƙasa saboda ita bata iya faɗa ba. Ga jikin hutu babu ƙwari. Sosai Halisa ta ciwon faɗuwar da ta yi. Ko da ta miƙe bata daddara ba, ta ƙara yin kan Balaraba a karo na biyu. Ta yi nasarar fiske mata hijabin wuyanta. Ta cire hulan kan nata, ta tattaro gashin kan Balaraba ta riƙe shi sai ja take yi. Jan gashin nata take tana gaya mata maganganu na ɓatanci, kuma tana faɗa mata sai ta ɗaure ta, tunda har ta sake ta yi kokawa da ita. Balaraba kuwa ƙoƙarin ƙwatan kanta take a hannunta. Hannunta ta kama ta murɗe da ƙarfi. Halisa ta saki ihu babu shiri ta saka mata kan nata. Tana duba hannun nata tana cije baki. Ji take kamar wacce ta yi targaɗe. Ganin sun ƙi su daina faɗan ya sa Sadiya sauka ƙasa da gudu, domin ta je ta faɗa wa magajin sarki. Yana zaune a inda yake, kan shi a ƙasa yana duba littafin hannunsa. Ya ga Sadiya a gabansa tana zara idanu. Ɗago kansa yayi yana rufe littafin hannunsa ya ce, "Dukan ki ta yi kike haki haka?" Girgiza masa kai ta cikin tsoro ta ce, "Yayarmu faɗa suke da wannan wanda ta zo gun naka." Falon yake bi da kallo cikin mamaki, yana neman ina Halisa take. Miƙewa yayi kawai riƙe hannun Sadiya suka nufi sama. Yana tura ƙofa ya ga abun mamaki da ɗaure kai. Balaraba ce ta riƙe wuyan Halisa ta makure ta da bango. Ita kuwa Halisa ta yi wujiga-wujiga sai ƙoƙarin ƙwatan kanta take ta kasa. Idanunta duk sun fiffito waje. Ƙarasawa ya ciki har inda suke ba tare da ya ce komai ba. Ya fara ƙoƙarin ɓamɓare hannun Balaraba a wuyan Halisa. Sanyi da taushin hannunsa ne yasa ta dawo cikin hayyacinta. Kallonsa ta yi idanunta sun kaɗa sun yi jawur saboda ɓacin rai. Hannunta ya matse a cikin nasa, shi ma ya zuba mata idanu kamar yadda ta yi masa. Dafin da ke cikin idanunsa ya fi nata, dole ya sa ta risina da idanunta. Ta zare hannunsa a nata, ta koma gefe tana huce. Halisa kuwa zubewa ta yi a wurin tana mai da numfashi na wahala. Dariya ce take cinsa, ganin yadda Halisa ta yi wurjajan. Cikin yanayin maganarsa ya ce, "Halisa, da iliminki da komai kike kokawa sai ka ce jahila? Idan ita ta saba da dambe, ke sai ki biye mata? Gwara ma ta yi miki dukan," ya faɗa babu damuwa tare da shi. Hawayen bakin ciki ne suka fara zubowa Halisa ta ce, "Abin da zaka ce kenan ko? To me zan ce miki? Me ya ki gurinta? Ko na aiko ki ne?" Miƙewa ta yi tana gyara alkyabban da ke jikinta ta ce, "Zaka ce na faɗa maka, wannan ƙasƙantacciyar ba ta da ke ni a banza ba, tana matsayin baiwata. Wallahi sai na wulaƙanta ta." Siririn murmushi ya sake iya leɓen shi, ya ɗan kalli Balaraba kaɗan, sai kuma ya ɗauke kansa. Ganin bata da hula, ga boturar riganta duk sun zube saboda faɗan da suka yi, ƙirjinta duk yana waje.
Ji yayi yanayinsa yana sauyawa. Matsalar shi kenan, matuƙar zai ga wani sashi na jikin mace, shi kenan sai sha'awa ta motsa. Ya ciji leɓensa na ƙasa kaɗan ya ce, "Wannan tafi ƙarfin ki Halisa, kika taɓa ta, kin taɓa zuciyar Modibbo. Ki bari zan masa magana ya ja mata kunne." Hannunta ya riƙe suka fara tafiya domin barin ɗakin. Halisa ce ta buɗi baki ta fara magana. "Wato ni ba zuciyarka bace ba, shi yasa ke na kasa ɗaukan mataki a kanta. Dubi irin dukan da ta yi min." Kamar zai yi dariya ya ce, "Mu je ƙasa sai rarrashe ki ko?" Mamaki sosai yake na ƙarfin halin Balaraba. Ki zo har gida kina faɗa da masu gida? Da alama dai yarinyar tana da aljanu. Da harara Balaraba ta bi su da shi har suka fita. Sadiya ta matsa kusa da 'yar uwan nata tana wasa da hannu da ta ce, "Dan Allah yayanmu ki daina faɗa da ita. Ba ki ga itan 'yar sarki ba ce ba? Kar ki jawo a kulle mu. Kin ji ta ce za ta sa a ɗaure ki." Ta ƙara shi magana tana sharan hawaye. Tsawa ta buga mata ta ce, "Rufe min baki. Duk ba ke kika jawo ba? Wallahi duk sanda na ƙara ganin kin je wajen wancan mutumin sai ranki ya ɓaci. Ke ko kiran ki yayi kar ki je." Kwanciya ta yi akan gado tana kuka. Usman yana taya ta. Ita kuma Balaraba sai faɗa take mata. Ko da sarki suka sauka da Halisa, zaman sa ya inda ya tashi. Ta karaci ƙorafe-ƙorafenta bai ce mata komai ba. Haka ta miƙe tana niyyar tafiya ranta a ɓace. Ya dago da kansa a tsanake ya ce, "Koma ki zauna, za mu yi magana." Komawa ta yi ta zauna, ya ji littafin da ke hannunsa. Fiskansa babu yabo babu fallasa ya ce, "Kin san Gimbiya Azima, ‘yar gidan sarkin Yalwa?" Gabanta ne ya faɗi jin sunan wacce ya faɗa. Ita kuwa ta san Gimbiya Azima. Domin kuwa abokiyan faɗin ta ce, ba sa shiri ko kaɗan. Dalili kuwa kowa yana ji da izza game da takama. Bakinta yana rawa ta ce, "Eh, eh, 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 na santa." "Yawwa, ita ce abokiyan zamanki in Allah ya yarda." Wani irin yar ta ji a jikinta lokacin ta ci abin da ya faɗa. Maƙogwaranta ya bushe ƙyamas ta ce, "Ban fahimci abin da kake nufi ba." Wani irin kallo ya mata ya ce, "Kin san bana magana biyu, ki je ki yi tunanin maganar da na faɗa miki." Kuka ta fashe da shi, tamkar wacce aka aiko mata uwarta ta mutu ce, "Yaushe aka kulla wannan al'amari ban sani ba, kuma mahaifiyata bata sani ba. Dan an ga cewa ita mace ce shi yasa ake abu ba tare da saninta ba, wannan ai yaudara ce." Cikin kuka ta ƙara shi maganar ta. Ransa a mugun ɓaci ya ɗago da kansa ya zuba mata idanu yana kallon ta masu kwarjini. Tuni ta yi ƙasa da kanta tana hawaye ya ce, "Dukkaninku ke da Azima babu zaɓi na a ciki. Ke kin kasance zaɓin mamana, ita kuma zaɓin Waziri. Duk zan aure ku ne ba don ina so ba, sai don in cika umarnin magabatana." Shiro yayi na minti 2, kana ya ci gaba da cewa, "Na faɗa miki ne saboda ki sani kuma ki shirya. Saboda kin fi kowa sanin halina, ba na munafurci kuma ba na son hayaniya da fitina. Wanda na lura da ke, haka halinki yake, ta da zaune tsaye. Dan an jima za ta kawo min ziyara, zan tara ku wuri guda ke da ita, sai ku fahimci junanku. Kar wata baraka ta fita daga gare ki, dan na san halinki. In za ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki. Domin ke da ita ba da ku kaɗai zan zauna ba. Kin fi kowa sanin yaya tsarin wannan masarauta yake." Kuka mara sauti Halisa take yi. Lallai tana cikin tsaka mai wuya. Yanzu ta ƙara tabbatarwa Baba Waziri baya ƙaunarta. Tun da ya iya haɗa auren 'yar abokinsa da masoyinta. Ita take da burin ta ci lokacinta da shi kafin a kawo wata. Ta san ta more sun sha soyayya. Yanzu ko auren aka yi, tilas ta san zai raba musu kwana ne ita da Azima. Tun da ya gama maganar sa yake shingida cikin kujera ya lumshe idanunsa. Shi kaɗai san abin da yake damunsa. Yana jin kukan Halisa ya ki ƙarewa. Ya buɗe idanunsa wanda suka kaɗa suka yi jajazir. Sannan ya ce, "Kin cika min kunne fa da gunjin kukanki. Ki je ki tambayi Baba Waziri yadda aka yi hakan ta faru. Tunda na lura ke baki da kunya har kina cewa an yaudare ku." Yanda ya faɗi maganar a yanayin ɓacin rai yasa ta gane ta yi kuskure. Domin sarki mutum ne wanda baya saurin nuna ɓacin ransa da wuri. In ransa ya ɓaci a yanayin maganarsa ne zaka gane. Miƙewa ta yi ta nufi kujeran da yake zaune. Ta raba jikinta a jikinsa har da lankwaɓe kai. Ta riƙe hannunsa guda ɗaya, ta yi ƙasa da kanta cikin sanyin murya ta ce, "Allah ya huci zuciyanka habibina. Zuciyata tana azabtuwa da so da ƙaunanka. Shi yasa na rasa sukuni na lokacin da ji wannan maganar. Ina kishinka, ina matuƙar ƙaunarka. Kowace mace ce bana son ta raɓe ka sai ni. Amma ina ganin burina ba zai cika ba. Habibina, na san Azima ciki da waje. Za ta aure ka ne da wata manufa a zuciyarta. Gaskiya ban so Azima ta kasance matarka ba. Amma tun da haka Allah ya hukunta mana, zan ci gaba da taya ka da addu'a. Yanayin yadda ta yi magana a nitse ya sa ta bashi tausayi. Gyaran murya yi game da gyara zamansa. A nitse ya ce, "Ki koma inda kike mana, na hana ki irin wannan." Muryar shi ba ta fita sosai yayi maganar. Miƙewa tsaye ta yi tana gyara alkibban da ta ce, "Tafiya ma zan yi yanzu, sai an jima zan shigo." Da kamar ƙarfe nawa ne za ta zo? Ta faɗa cikin sigar tambaya.
Da misalin ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 na yamma. Shi kenan to. Ta faɗa a saɓule, jikinta babu kuzari, ta fita daga cikin falon. To a can gidan su Balaraba kuwa babu wanda ya damu da rashin dawowanta gida da wuri. Har wajen ƙarfe 9:30 na dare bata shigo gida ba. Hankalin Iya a tashe, ta fito ta tafi ɗakin Sadiya matar kawu. Suna magana can sai ga Sallau ya shigo fuɗin fuɗin yana saba babbar riga. Iya ta tare shi cikin damuwa ta ce, "Sallau, har yanzu Balaraba bata shigo ba, babu ita, babu yaran." Da sauri ya kalli ƙofar ɗakin nata, cikin mamaki ya ce, "To ina ta tafi matsiyaciyar yarinya mai shegin yawon tsiya? Ai ma gwara na mata auren kafin ta je ta janyo min masifa." Lantana ce ta bankaɗa labulen ɗakinta, ta fita da fitilan kwai a hannunta, ta ce, "Wai zancen me nake ji ne? Wannan munafukar yarinyar ne bata shigo gida ba." Lantana ta ce, "Oho dai a banza, duk inda ta shiga za ta dawo. Dole dai a ce da mijin Iya baba. Mu ɗin nan dai mu ne tilas ɗinta ehe." Sallau ya ce, "Ai ko guduwa ta yi ba zan fasa abin da na shirya a kanta ba, sai na ɗaura aurenta da Iro." Lantana ta ce, "Ka yi min daidai da ta je ta jawo mana abin faɗa." Uwa na daga cikin ɗakinta tana sako baki. Bakin ciki da ɓacin rai ya sa matan kawo komawa wurinta. Iya ma ɗakinta ta koma tana addu'an Allah ya tsare mata su Balaraba a duk inda suke. Lantana, Sallau, Uwa da su Shamsiya. Dukkansu baccinsu suke hankalinsu kwance, babu abin da ya dame su. Saɓanin Iya da matar kawu, baccinsu rabi da rabi ne saboda fargaba. Da asuban fari suka dinga jin bugu. A gigice Sallau ya daga kan gadonsa. Babu salati babu komai ya je zare sakata yana hamma. Idanunsa duk kwantsa abin kyankyami. Dan aikin gidan mai gari ne ya zo. Sallau gabansa ya faɗi ya ce, "Lafiya dai ko?" Dan aikin ya ce, "Mai gari ne ya ce ka zo yanzu yanzu. Mai martaba ya yau aiki yana neman ku." Saura kaɗan ya faɗi saboda razanan da ya yi. Bakinsa yana rawa ya ce, "Me nai ni Sallau?" Ɗan aikin ya ce, "Ai ba kai kaɗai ba ne za ka je ba, tare da shi za ku je." Ihu ne kawai Sallau bai kurma ba, ya shige cikin gidan cikin tashin hankali. Lantana ce ta fito daga cikin ɗaki, hannunta riƙe da butan alwala. Ta ga Sallau ya shigo wurjajen, kafin ta yi magana ya tare ta da cewa, "Lantana, masifa ta same ni. Yanzu ɗan aiki ya same ni cewa mu zo ni da mai gari, mai martaba yana neman mu." To masu sauraro, a nan zan dakata. Sai mu haɗu a fadar mai martaba domin jin yadda za ta kaya tsakaninsu. Hakanan, sabbin zuwa muna muku maraba da zuwa wannan channel namu. Muna godiya da likes naku da comments naku da kuke mana a kullum in muka sauke bidiyo. Hakanan, mun gode da sharing da kuke mana a groups groups ɗinku. Sai mun haɗu a goben da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.